Barkanku da zuwa Taskar Online TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku al'amuran da ke faruwa a faɗin duniya. Ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin ankarar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari. Menene cryptocurrency? Wannan rubutu ne da yake ƙunshe da bayanai game da abin da ake kira da cryptocurrency, kuɗaɗen online ko kuma kuɗin intanet na wannan zamani. A cikin rubutu guda biyar da zan yi akan cryptocurrency, wannan shine na farko, rubutawa daga Abdul Hadi Isa Ibrahim. Kamar yadda muka sani, kalmar crypto asalinta kalmar Girkawa ne, Greek word, tana nufin secret ko kuma hiding, abin nufi sirrance ko kuma rufaffe. Daga nan aka samo kalmar crypto da ma'anarta. Da dalilin da yasa aka bama kuɗin online wannan suna shine saboda tsarin yadda aka shirya kimiyyar gudanar da shi akan wani tsari da ake cema blockchain technology, ko kuma kimiyyar da take jere akan tsarin hawa-hawa kamar bulo. Tsarin cryptocurrency yana kan abin da ake ce ma blockchain technology ne, shi kuma blockchain technology tsari ne na database. Duk wanda ya san me ake kira da database, to zai yi saurin fara hasaso wannan kimiyyar ta blockchain. Database wuri ne ko tsari ne da ake ajiye bayanai da tattara su wuri guda ko a rarrabe, tare da canza su ko gyara su a lokacin da ake buƙata. Tsarin database yana da yawa, ya fi guda 40 a ɓangaren masu ilimin kwamfuta. Akwai distributed database, akwai relational database, akwai centralized database, akwai decentralized database, akwai cloud da shauransu. To shi blockchain technology yana kan tsarin decentralized distributed ledger ne, sai dai tsarin ya sha bamban da asalin tsarin database ta wasu wurare. Shi blockchain technology an tsara shi ne ta yadda ba a iya canza bayanan da ke cikinsa da zaran an shigar, kuma ba a iya sace shi ko a yi hacking ɗinsa ko a yi masa kutse saboda tsaron da aka saka masa. Har yau an gagara samun wani ko wasu ƙwararrun hackers da suka iya hacking ɗin blockchain technology, ba a samu ba. Hatta waɗanda suka fi kowa ƙwarewa a harkar intanet da suke ƙasar Switzerland da Japan da Uruguay sun sallama cewa ba za su iya komai ma blockchain technology ba, wato ginin Mahadi Kature kenan. Shi blockchain technology baya karɓar komai sai daidai da tsarinsa, to idan ya karɓa kuma babu wanda zai iya dakatar da shi har wanda ya ƙirƙiro tsarin. Haka za a yi ta tafiya, duniya tana amfana da shi ko da masu shi sun mutu ko sun watsar da shi. Misali, ko wanda ya ƙirƙiri Bitcoin ya ce ya fasa ko ya daina, to a yau ba zai iya dakatar da shi ba, sai dai ya haƙura. Haka kuma tsarin blockchain technology yana iya detecting wanda ya attempt zai shige shi da wrong information, kuma ya dakatar da mutum na har abada daga shiga tsarin domin ɗora coins ko wani information. Sannan ba a iya ƙwace shi zuwa hannun mutum guda, saboda an gina blockchain technology ne akan tsarin da wani ɗan adam ba zai iya canza shi ba, kuma baya ƙarƙashin kulawar wata ƙasa ko wata gwamnati kuma ko wani mutum. Wannan shine babban dalilin gwamnatocin ƙasashe na yaƙi da blockchain technology, saboda ba su da iko da shi. To sai dai asalin tsarin blockchain technology ba a yi shi ne saboda harkar kuɗi zalla ba. A'a, an yi shi ne saboda duk wata harkar ajiye bayanai ta online ne a duniya, sai dai harkar kuɗin cryptocurrency ta sanya mutane da dama ba su san cewa blockchain technology bai tsaya akan harkokin kuɗi kaɗai ba. Menene cryptocurrency? Cryptocurrency kuɗi ne da yake intanet wanda ake mu'amala da shi daga 2009, shekaru 12 da suka wuce zuwa yanzu. Sai dai kafin a fara wannan harkar cryptocurrency a yau, tun da daɗewa wuraren 1980s masana harkokin intanet suke ganin ya dace duniya ta samar ma da kanta harkokin kuɗaɗe da ba a iya ganin su kuma ba a iya taɓa su, saboda ci gaba da amfani da kuɗaɗen takarda yana ƙara karya tattalin arzikin duniya. Ta yadda gwamnatoci suke kashe kuɗaɗen masu yawa wurin buga su da kashe kuɗaɗen masu yawa wurin kula da su idan sun yage ko kuma sun ƙoƙe ko kuma sun lalace. Sannan ana saurin sace su da zaran an gano inda suke da kuma wanda yake da su. Wannan yana daga cikin ababen da suka sa manyan masana ganin a kawo ƙarshen wannan matsala. Tun daga wannan lokaci aka fito da tsarin transfer ɗin kuɗi ta waya daga account ɗin mutum na banki zuwa wani banki. Tun daga wannan lokaci masana suka tabbatar da cewa tsarin blockchain technology zai yi nasara, kuma hakan aka yi, gashi ya yi nasara. Har wa yau, tun shekarun baya masu ƙoƙarin ƙwato 'yancin ɗan adam suna cewa ya kamata a ce yanzu mutane sun samu financial freedom, wato 'yancin ƙashin kai na ɓangaren harkokin kuɗi, ba sai sun jira wata ƙasa ko gwamnati ta amince da kuɗi kaza ba. Suna cewa saka bakin gwamnati a cikin harkar kuɗi yana danne ci gaban duniya da walwalar mutane. A shekarar 1985 wani baturen ƙasar Amurka masanin harkar intanet ya yi yunƙurin samar da kuɗin online mai kama da cryptocurrency na yanzu, sai dai ƙasar Amurka ta kama shi ta ɗaure shi, daga bisani aka yi zargin ta hallakar da shi. A shekarar 1997 wani ɗan ƙasar Japan ya sake irin wannan yunƙuri na samar da kuɗin online, amma ƙasar Japan ta kama shi. Haka dai abun ya ci gaba da tafiya tsakanin masu neman financial freedom da gwamnatocin ƙasashe. A shekara ta 2008 wani masanin harkar intanet kuma ɗan rajin neman financial freedom a duniya wanda aka san sunan shi da Satoshi Nakamoto ya yi nasarar ƙera kuɗin online kuma ya saka masa suna Bitcoin. Bayan kammala aikin a 2008, sai a 2009 ya ƙaddamar da shi. Wannan shine ya yi nasara a karon farko a tarihin duniya da har aka gagara dakatar da shi. Sai dai an ce Satoshi Nakamoto ya gina aikinsa ne akan wanda ɗan ƙasar Japan ɗin nan ya faro. Har yanzu ba a san fuskar Satoshi Nakamoto ba, sai dai bincike ya nuna cewa sunan irin na 'yan ƙasar Japan ne. Kuɗin farko da aka samar shine Bitcoin. An saka masa suna ne saboda an gina shi a lissafin na'urar juyawan kuɗi ne na lissafin kwamfuta na salon algorithm. Wato shi algorithm asalin wanda ya ƙirƙiro wannan lissafi da kwamfuta take kai wani babban malamin musulunci ne, sunansa Imam Jabir bin Hayyan al-Khwarizmi. Shi Turawa suka ɓoye sunansa domin kadda duniya ta san musulmi ne suka kawo wannan tsarin lissafin na kwamfuta. Tsarin lissafin algorithm akan kwamfuta yana bugawa ne da ɗigo ko kuma bit. To, daga nan suka saka kuɗin cryptocurrency na farko da Bitcoin. Shi Bitcoin a yau 8 ga watan 3 shekara ta 2021 yana kan naira miliyan 25 ne a kuɗin Najeriya. Amma a farkon lokacin da aka ƙirƙiro shi yana kan naira 5 ko naira 10 a 2009. Bayan shekaru 10 ya tashi daga naira 10 ya koma naira miliyan 24 kowanne ɗaya. Misali, wanda ya siyi Bitcoin guda 100 a 2009, a yau kana ganin nawa yake da shi? Ai da yawa. Bitcoin ba shi ne cryptocurrency ba, shi Bitcoin ɗaya ne daga cikin kuɗaɗen da suke yawo online kuma ake amfani da su. Shi Bitcoin dai shi ne na farko, shi ne babba, don haka ya fi kowanne coin tsada. Misali, idan aka ce maka akwai kuɗaɗen takarda a duniya, fiat currency a duniya da yawa, to kuɗin Najeriya ba ita ce kaɗai kuɗin da ake amfani da ita a duniya ba. A Akwai riyal, akwai dala, akwai sefa, akwai Ghana cedi, akwai pound, akwai kuma euro da shauransu. To haka ma cryptocurrency suke, akwai su da yawa, sun fi guda 3,000 akan blockchain technology na duniya. Misali, akwai na ɗaya Bitcoin, akwai Ethereum, akwai Litecoin, akwai Binance, akwai Dogecoin, akwai Tron, TRX, sannan akwai ADA, akwai Cardano, akwai Steem, akwai Hive, akwai XRP, akwai HOT, akwai Bitcoin. Matashin nan ɗan Najeriya da ya zo da tsarin Insemination, shi ma abin da ya so ya yi kenan, ya samar ma da 'yan Najeriya irin wannan coin ɗin don su amfana sosai, har ya sa sunan coin ɗin da suna Pincoin. To amma da yake muna cikin wani irin ƙasa da ake mugunta ma wanda yake son mutane da alkhairi, sai aka karya shi, aka yaɗa ƙarya a kansa, sannan waɗanda ya ɗauka domin su taimaka masa suka ha'ince shi, don haka Insemination bai yi nasara ba. Amma da ya yi nasara, da mutane sun sha mamakin irin kuɗin da za su yi. A lokacin yana so ne ya samu mutane miliyan 18 su yi rijista da shi, hakan zai ba shi daman ya cike ka'idar shiga blockchain technology. To amma mutane ba su san abun ba, suka yi ta faɗa da abun, sai gashi sun zo suna tallata ma mutane su yi rijista da CGX. Global Crypto Exchange. To ai irin wancan ne na Insemination da kuka ta faɗa da shi a baya, saboda a lokacin sun yi faɗa da Insemination ɗin ne, ba su san abun ba, ba su san crypto ba sai yanzu. Allah ya kyauta. Amma still ya ce yana kan aiki, zai dawo da tsarin. Zan tsaya a nan a wannan rubutun na farko, sai dai mutane za su so su ji yaya ake yin rijista, yaya ake juya shi, yaya za a zuba jari, yaya za a ci riba. Duk wannan zan yi bayani a kan shi insha Allah a bidiyo na da rubutuna na biyu. Allah ya sa mu dace, amin.
Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon.